أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام، اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها مسلمي a wannan tasha mai albarka Sunna TV, nake muku sallama ta musulunci ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A shirinmu na yau da izinin Allah muna nan tare da mabuɗan alkhairi. La shakka duk wanda zai duba sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a kullun da kullun zaka samu manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana karantar da mu neman alkhairi gurin Allah. Mai sauraron baka manta ba, a cikin mabuɗan albarka da suka wuce mu, musamman cikin hadithin Jabir ibn Abdullah al-Ansari Abu Abdullah, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an. Yaqulu idha hamma ahadukum bil amri falyarka' rak'atayn min ghairi al-fariida thumma liyaqul. Madha yaqul? Me zaka ce in ka himmatu zaka yi al'amari, kai raka'a biyu ba na farilla ba, sai ka ce me? Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wa yusammi hajatahu, sai ka ambata buƙatar da kake da ita. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala ajilihi wa ajilihi, to faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Anan me nake so a gane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku himmatu zai al'amari, falyarka raka'atayn min ghairi al-fariida thumma liyaqul, sannan ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lamu anta allamul ghuyub. Sai ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li, ya Allah idan wannan al'amari ya zama alkhairi ne gare ni, roƙon alkhairi kenan, mabuɗan alkhairi, Allah ya datar da mu ga alkhairi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra wa yusammi hajatahu khairul li, in alkhairi ne gare ni, fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, a addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na, to faqdurhu li, ka ƙaddarta min shi, wa yassirhu li, ka sauƙaƙe min shi, Thumma barik li fihi, sannan ka min albarka cikin shi. To daga nan kenan mutum yana roƙon me? Alkhairi gurin Allah mai girma ɗaukaka. A cikin dukkan al'amarin da muka sa gaba, mu roƙi Allah ya tabbatar mana da alkhairi. To sannan kuma mu nemi Allah ya tsare mu daga sharri. Duk da cewa idan muka roƙi Allah alkhairi, to mun nemi Allah ya tsare mu daga sharri ke. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bar mu haka, sai ya nuna mana lallai lallai sharrin ma mu nemi Allah ya tsare mu da shi, Allah ya kare mu da sharrin duniya da na lahira, Allah ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. In sharri ne gare ni ya Allah, addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na, to ya Allah ka fasrifni anhu wasrifni anhu. Ya Allah fasrifhu anni, ya Allah ka kautar da shi al'amarin bari na, wasrifni anhu, ni ma ka kautar da ni barin shi, waqdur li alkhayra haythu kana thumma ardini bihi. Ka tabbatar min da alkhairi, mabudan alkhairi, Allah ya tabbatar mana alkhairi. Waqdur li alkhaira haythu kana thumma ardini bihi. Ka tabbatar min da alkhairi duk gurin da yake, sannan kuma ya Allah ka sani ne yadda da shi. To nan kenan a wannan hadisin da Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, Abu Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu me? Mu dinga roƙon Allah alkhairi. Wannan a cikin dukkan al'amura kenan, domin ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an. Fil umuri kulliha, cikin dukkan al'amura gaba ɗaya. To da wannan kenan mu duba wasu al'amura da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake karantar da mu mu roƙi alkhairi. Mu duba addu'a na sanya sabon tufafi. Ya Muslim, ya Abdullah, shin ka san addu'an sanya sabon tufafi? Ya ke musulma, ya ke anti, ya ke goggo, ya ke mama, ya kai baba, shin ka san addu'an da ke na sanya sabon tufafi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu? To ga addu'an nan a sauƙaƙe. Kana kusa da Hisnul Muslim ɗinka? To ɗauki ka duba addu'a ta shida da gaggawa. Addu'a ta nawa? Addu'a ta shida. Ga addu'an kama haka zan karanta ta. Daidai da tsimma wannan mutum yana roƙon me? Alkhairin tufafin. Sannan kuma mutum yana neman Allah ya tsare shi daga sharrin tufafin. Ga addu'ar kamar haka: Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lah wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah. Mai sauraro kaji kana cewa as'aluka min khairihi, ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan tufafi, wa khairi ma suni'a lah, da kuma alkhairin abin da aka yi tufafin domin shi. To sannan kuma yana neman ka tsare daga sharrin tufafin da kuma sharrin abin da aka yi tufafin domin shi. To fasara addu'an gaba ɗayanta. Kafin fasara in sake maimaita addu'an. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lah wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah. Addu'a ta shida a cikin Hisnul Muslim, du'a'u lubsi thawbil jadid. Addu'a ta sanya sabon tufafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa sabon tufafi, imma tufafi ne to zai kira tufafin da sunan shi, ko rawani ne zai kira sunan rawanin, ko wani abu dai sabo a jikin shi. Ya ce Allahumma ya Allah, Allahumma lakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Anta ka sautanihi, kai ne ka tufatar da ni wannan tufafin. To as'aluka min khairihi, ina roƙonka alkhairin wannan tufafi, wa khairi ma suni'a lah, da kuma alkhairin abin da aka yi tufafin domin shi. Wa a'udhu bika min sharrihi, sannan ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin wannan tufafi, wa sharri ma suni'a lah, Da kuma sharrin abin da aka yi tufafin domin shi. To mai sauraro, in tambaye ka, menene alkhairin tufafi? Hadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi, ina roƙonka daga cikin alkhairin tufafi. To daga cikin manya-manyan alkhairin tufafi na farko shine sitirce maka al'aura, ya rufa maka asiri, ya ɗaukaka ka. Domin duk lokacin da za ga mutum ya fito tsirara, to alaman cewa ya taɓu, alamar rashin rufin asiri ke. To as'aluka min khairihi, ina roƙonka alkhairin wannan tufafin. Daga cikin alkhairin tufafi shine ka samu ladan Allah, shine ka samu gafaran Allah. Kana wannan addu'a, da izinin Allah sai Allah ya ɗaukaka maka martabanka. Daga cikin alkhairin tufafi, tahqiqul ubudiyya lillahi ta'ala, tabbatar da bauta ga Allah. Ka sanya tufafi kuma kana godiya ga Allah. To as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a la, alkhairin tufafin da kuma alkhairin abin da aka yi tufafin domin shi. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. Sannan ya Allah, ka tsare ni daga sharrin wannan tufafi da kuma sharrin abin da aka yi tufafin domin shi. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa mu da alkhairi, mabuɗan alkhairi. Daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu neman alkhairi, ita kanta rayuwan gaba ɗayanta idan alkhairi ne, kana roƙon Allah ya rayar da kai matuƙar rayuwan tafi maka alkhairi. Idan kuma mutuwan tafi alkhairi, to kana neman Allah ya ɗauki rayuwarka. Ga wani hadisi mai tsawo da Imamun Nasa'i rahimahullahu ta'ala ya rawaito mana shi a cikin Sunanun Nasa'i. Sannan addu'an ita ma har yanzu tana nan cikin wannan littafi mai albarka, Hisnul Muslim. Daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan tahiya ita ce me? Ga addu'an kamar haka, buɗe littafin ka Hisnul Muslim, littafin alkhairi da mabuɗin alkhairi, addu'a ta 62. Ga addu'an kamar haka: Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalq ahyini ma alimta al-hayata khayran li. Mai sauraro, kaji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Allahumma bi ilmika al-ghaib. Zaka iya maimaita tare da ni? Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalq ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان، اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. Ya ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, wannan addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta kafin yayi sallama daga sallah. Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu yayi sallah sai ya takaita, sahabbai sai suka bashi query, ya ka takaita mana sallah? Ce ai nayi addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin sallar shi. To da aka tambaya wace addu'a kenan, sai ce ga addu'ar kama haka: Allahumma bi ilmikal ghaib, ya Allah, bi ilmikal ghaib, da ilimin da kake da shi na ghaib, wa qudratika ala al khalq, da kuma kudiran da kake da shi, iko da kake da shi akan abin da ka halitta. Wannan tawassuli ne, tawassuli bi ilmi Allah ta'ala wa bi qudrati Allah ta'ala. Allahumma bi ilmika al-ghaib, tawassulin farko kenan, wa qudratika ala al-khalq, tawassuli na biyu. To ahyini, ya Allah ka rayar da ni, Ma alimta alhayata khairan li, matukan rayuwan tafi min alkhairi. Anan bawan Allah kenan yana roƙon me? Alkhairi. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Wa tawaffani, ya Allah ka ɗauki rayuwata, idza alimta alwafata khairan li, idan mutuwan tafi min alkhairi. Allahumma inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. Ya Allah, ina roƙonka tsoronka, ka bani tsoronka. Khashiyataka, tsoronka, fil ghaibi wash shahada, sarari da ɓoye. Kuma duk wanda zai ji tsoron Allah sarari da ɓoye, shikenan Allah mai girma ɗaukaka zai gafarta mai. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum magfiratun wa ajrun kabir. Duk wanda yake jin tsoron Allah a ɓoye, lahum magfira, Allah zai gafarta mai zunuban shi, wa ajrun kabir, sannan kuma Allah zai bashi lada ƙatoto, Allah zai bashi lada jingime mai, Allah mai girma ɗaukaka zai bashi lada mai girma. To Allahumma inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, wa as'aluka kalimatal haqqi fil ridha wal ghadab, wa as'aluka al qasda fil ghina wal faqr, wa as'aluka na'iman la yanfat. Ya Allah, ina roƙonka neman da ba ta ƙarewa. Wa as'aluka na'iman la yanfat, wa as'aluka qurrata aynin la tanqati. Ya Allah, ina roƙonka farin cikin da baya yankewa, wannan cikin gidan aljanna kenan. Wa as'aluka ridha ba'da al-qada. Ya Allah, ina roƙonka ar-ridha, ka sani na yarda da ƙaddaran da ka ƙaddarta min ya Allah, abin da ya same ni ka sanya ni na yarda da shi. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut. Ya Allah, ina roƙonka sanyin rayuwa, rayuwa mai nagarta bayan mutuwata. Wa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik. Ya Allah, ina roƙonka ka bani jin daɗin ganin zatinka ya Allah. Da wannan aƙidan Ahlus sunnati wal jama'a ce muminai suna ganin Allah gobe kiyama. Da wannan Al-Hafiz Ad-Daruqutni ya littafi musamman sukutun akan ru'yatullahi ta'ala. Wa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik wash-shauqa ila liqa'ik. Ina roƙonka ya Allah shauƙin haɗuwa da kai, fi ghairi darra'a mudirra, ba tare da wani cuta mai cutarwa ba, wala fitnatin mudilla, ba tare da fitina mai batarwa ba. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, waj'alna hudatan muhtadin. Abin da nake so a gane a wannan addu'an shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah, in rayuwan alkhairi ne to ya Allah ka rayar da ni, Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwan alkhairi ne gare ni. Sannan kuma idan mutuwar ce ma alkhairi to ya Allah ka kashe ni. Ma'ana kenan in rayuwan alkhairi ne, Allah ya barka ka samu daɗin ayyuka da za su ɗaukaka ma daraja gurin Allah, ka samu al'amalu saliha, ka samu gyaran imani, ka samu taƙawa, ka samu ihsani, ka samu at-tawakkulu ala Allah. Da wannan sai kasance rayuwan ta kasance alkhairi gare ka. To idan mutuwan ne kuma, wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li, to ya Allah idan mutuwan tafi min alkhairi to ya Allah ka ɗauki rayuwata. To sai ya kasance kenan in mutum Allah ya ɗauki rayuwan shi, rayuwan ta ƙare, mutuwan tafi mai alkhairi, ya koma ga Allah, sai Allah mai girma ɗaukaka ya sauƙaƙa mai kwanciyan kabarin shi, Allah mai girma ɗaukaka sai ya sauƙaƙa mai tafiya lahira, a lahiran ma sai Allah ya sauƙaƙa mai tsayuwa gaban Allah, Allah sai ya sauƙaƙa mutum wucewa kan sirati, Allah ya sauƙaƙa mutum wucewa gidan aljanna. Wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li. To jama'a mu riƙe wannan addu'a, addu'a ce mai matukan tasiri a cikin rayuwarmu ta yau da gobe, rayuwarmu cikin kabarukanmu, rayuwarmu gobe kiyama. Addu'an ta tattaro mana dukkan al'amura. Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalq ahyini ahyini, ya Allah ka rayar da ni, idza alimta al-hayata khairan li, in rayuwar tafi min alkhairi, wa tawaffani idza alimta al-wafata khairan li. Har zuwa ƙarshen addu'an. Dan uwa riƙe wannan addu'a, tana na a cikin Hisnul Muslim, yi ƙoƙari ka haddace ta. Bayan ka haddace, yi ƙoƙari ka yi aiki da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mabuɗan alkhairi yana daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu neman alkhairi. Mu duba a cikin addu'o'in safiya da maraice.
Wannan shi ma addu'an tana na cikin littafin Hisnul Muslim, guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu neman alkhairi. Mai sauraro, kana tare da Hisnul Muslim ɗinka? Duba min addu'a ta 77. Addu'a ta nawa? 77, 77, 77. Addu'a ta 77, ba shafi ba fa, nomban addu'a ta 77. Abdullahi ibn Mas'ud, Abu Abdurrahman as-sahabiyul jalil, babban sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza amsa qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga marece yana cewa, wannan yana cikin azkarus sabahi wal masa. To idan da safe ne sai ka ce asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah. In sake maimaitawa, asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawmi wa khayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawmi wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika min azabin fin nari wa azabin fil qabr. Ina ma'anar wannan addu'a? Abdullahi ibn Mas'udin, Abu Abdurrahman as-sahabiyul jalil, sahabi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la rijlu Abdullahi fil mizani athqalu min jabali Uhud. Kafan Abdullahi ibn Mas'ud shi kadai kafa guda ɗaya ta fi nauyin dutsen Uhudu a mizani. Ya salam. To Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi maraice ko kuma idan ya kasance da safe, to yana cewa asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah. Mun wayi gari, asbahna wa asbahal mulku lillah, kuma mulki ya wayi gari ga Allah. Walhamdulillah, kuma godiya ta tabbata ga Allah. Ka haddace wannan addu'a? Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah. In sake maimaitawa, asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah. Mai sauraro ka haddace ko in sake dai? Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah. To mu dan ƙara gaba kaɗan. Na gaban kam kowa ya iya insha Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To sai ka ci gaba da cewa rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan rana. Duk alkhairin da yake yau, to kana roƙon Allah ya datar da kai. Alkhairin da yake yau Alhamis, kana roƙon Allah ya datar da kai. Kaman yau Alhamis, Allah mai girma ɗaukaka yana buɗe ƙofofin samaniya, Allah yana buɗe ƙofofin aljanna, Allah yana gafarta bayan shi. To rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm wa khaira ma ba'da. Bayan Alhamis akwai me? Juma'a. Alkhairin juma'an nan dukkan kana roƙo. Akwai lokaci takaitacce da in ka dace kai addu'a Allah zai amsa maka. Wa khaira ma ba'da wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm. Ya Allah, ka tsarin daga sharrin yau ɗin nan, wa sharri ma ba'da, da sharrin kuma abin da yake bayan yau din. Duk wani sharri ka nema Allah ya tsare ka, duk wani alkhairi ka roƙa. Rabbi a'udhu bika min al-kasali. Ya Allah, ina neman ka tsare daga kasala. Da wannan nake tallan wannan addu'a. Ina masu maganin gargajiya, ina masu maganin kasala? Magani ɗaya amma yana magani 100, yana maganin cututtuka 100. Ga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku haɗa da ita, ita ma magani ne na kasala. Rabbi a'udhu bika minal kasali wa su'il kibari. Ya Allah, ka tsare daga kasala, ya Allah, ka tsare daga mummunan girma. Rabbi a'udhu bika min azabin fin nari wa azabin fil qabr. Ya Allah, ka tsare ni daga azaba cikin kabari, ya Allah, ka tsare ni daga azaba cikin wuta. To la shakka wannan addu'a ta manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama addu'a ce mai tasiri. To dan uwa, idan da maraice ne zaka ce amsaina ne, wa amsal mulku lillahi walhamdulillah. Inda safe ne, asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah. Sai ka ci gaba, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm. La shakka manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu alkhairin duniya da lahira. Duk alkhairin da yake yau, ya Allah, ina roƙonka ka dadar da ni zuwa gare shi. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. To idan da daddare ne ko da marece, rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin abin da yake cikin wannan dare, wa khaira ma ba'daha, da kuma alkhairin abin da yake bayan wannan dare. Dan uwa, da daddaren nan kai wannan addu'a? To idan baka yi ba sai yaushe? Kana ganin sai gari ya waye? Abdullahi Ibn Umar yake cewa idza asbahta fala tantazir al-masa wa idza amsayta fala tantazir as-sabah. To yi ƙoƙari da daddaren nan da izinin Allah yi, sai ka samu alherin da yake cikin daren baka san da me da me Allah ya kaddara ba. To ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan dare da kuma alkhairin abin da yake bayan daren. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila. Ya Allah, ka tsare daga sharrin abin da yake wannan dare, wa sharri ma ba'daha, da kuma sharrin abin da yake bayan wannan dare. To dan uwa, a cikin wannan darasi kenan namu, da izinin Allah mun fa'idantu da addu'o'i kaman haka. Duk abin da ka sa a gaba, istikhara, nemi alkhairin. Tufafi wannan za ka sa, nemi alkhairin, sannan kuma ka nemi Allah ya kare ka. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya tsare mu daga sharruka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام. اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام، صوتكم في الأذن دام.
Ocean and